Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bi sahun al'ummar Kano ta Kudu wajen taya sabon sanata Kawu Sumaila murnar lashe zaɓe. Na yi mamaki don ban tsammanin haka za ta faru ba. A waya ya kira shi ya taya shi murna, daga bisani ya kira shi Daura suka kulle ƙofa. Ganin yadda hoton yake yawo a gari ana garari da shi. Fari dai lokacin da na gani na ce a'a, babu haɗi kankana da guna APC da NNPP, ina dalili. Dan haka na ce wannan haɗi ne, amma daga ƙarshe dai na nemi ba'asi daga sabon sanata Kawu Sumaila, ya gaya min gaskiyar magana.
Babu wani haɗi. Shugaban ƙasa ya yi mun murna na ci zaɓe don ya ga magana ta da na yi, aka kira ni ya yi mun murna. Daga nan kuma na nemi in je in gan shi. Jiya na gan shi, muka yi magana da shi, da musamman a matsayina na zaɓaɓɓen sanata daga jihar Kano, saboda irin tanaje-tanaje da tashin hankali da na ga wasu suna neman kawowa a cikin wannan zaɓe.
Dan Allah sai ku dakace mu.
Raki mazan fama, kai ka iya allanka, gashi talakawa na matakar yayanka. Ko ba sa ƙaunar Allah sai sun barka, ko ba sa.
Wato babu shakka halin kirki duk wanda ya samu sai ya gode Allah, domin dai za a waye gari ka kafa saiwa ka fi ƙarfin jijjigewa, sai dai gani sai hange. Irin wannan ta faru kan sabon sanatan Kano ta Kudu Kawu Sumaila kenan, wanda in ba ku manta ba ya sha gula da mahan gurɓata kulkul iri-iri a taɗe shi, amma da yake Allah ya riƙe a matsayin garkuwa a gare shi, sai gashi an yi masa duk wata kutun gwila, Allah ya kai shi fagen nasara ya ba wasu da asara a cikin rayuwar zaɓe. Wani abin da zai nuna maka Kawu Sumaila a yanzu ya zama jirgin sama ko macen tsari ta san shi, yadda shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, shugaban da ke cikin jam'iyyar APC, ya kira shi a wayar tangaraho ya taya shi murna kan samun nasarar caskar Kabir Gaida wawan kaye maganin kan ƙara a gaban kotu. Bayan murna irin ta waya, sai gashi ya kira shi Daura, inda suka kulle ƙofa suka gana tare da tattauna batun siyasar Kano. Kai, wannan al'amari akwai mamaki. Da fari da ni da na ga hoton Kawu da Buhari, APC da NNPP, na ce kai ban yadda ba, sai na sa hannu na ɗauki hankici na goge fuskata, ban sani ba ko ƙura ce take sa nake ganin wannan al'amari. Na ƙara cewa ban yadda ba, na ce ai babu haɗi tsakani. Amma dai daga bisani na ce tun da Kawu nawa ne, bari na ƙure wasu wasi na. Kawai sai na ɗauki waya na kira shi. Da fari na ɗauka ya manta ni, sai na ji ya kira suna na raɗau a bakinsa. Daga nan na san Kawu lalle ya kai mutumin kirki wanda baya manta mutanensa. Da haka na ce masa wannan hoto ne haɗi ko tsoho, sai ya gaya min cewa.
Babu wani haɗi. Shugaban ƙasa ya yi mun murna na ci zaɓe don ya ga magana ta da na yi, aka kira ni ya yi mun murna. Daga nan kuma na nemi in je in gan shi. Jiya na gan shi, muka yi magana da shi, da musamman a matsayina na zaɓaɓɓen sanata daga jihar Kano, saboda irin tanaje-tanaje da tashin hankali da na ga wasu suna neman kawowa a cikin wannan zaɓe, wanda har zuwa yanzu nan shi ne shugaban ƙasar Najeriya daga nan har 29 ga wata. Da haka na roƙe shi akan ya sa ido a kuma umarci jami'an tsaro, duk mutumin da yake neman kawo tashin hankali don ya cutar da al'umma ba gaira babu dalili, to jami'an tsaro su ɗau mataki a kansa. A wannan shine dalilin da yasa na kai na je wajensa jiya.
To amma abin da suke mamaki, anyawa ba jam'iyyar yake wa antifati ba, ganin kai ba dan jam'iyyarsa ba ne, har ya kira ka kun kulle ƙofa.
Babu wani mai antifati, zaɓaɓɓen sanata ne fa ni wanda nake jiran rantsuwa. Kuma kar ka manta shugaban ƙasar nan shekara 4 na yi a ofis ɗinsa ne masa aiki, kuma shekara ta fa 12 a majalisar ƙasa. Saboda haka ba laifi dan shugaban ƙasa ya neme ni ko na je wajensa na yi magana tare da shi. Wannan shi ya nuna cewa yana girmama jini da rayuwar mutane da dukiyoyinsu, sai a girmama shi akan wannan. Ai ban je na ce ya zaɓe ni ba, ban je kuma na kafin a zaɓe ni kuma ban je wajensa ba. Amma yanzu da aka zaɓe ni, haƙƙin kowa da wanda ya zaɓe ni da wanda bai zaɓe ni ba, haƙƙinsu yana kaina. Na ga akwai buƙatar na yi magana da shi. Kuma dukkan hukumomi na tsaro na Najeriya, shugaban 'yan sanda, shugaban SS, shugabannin sojoji da dukkanin masu ruwa da tsaki a hawa wannan harkar zaɓe, mun rubuta musu takarda, na aika musu, kuma na yi ina ta ƙoƙarin yin magana baki da baki da su domin wanda suke neman kawowa tashin hankali a wannan zaɓe a Kano su ɗau mataki kuma su kiyaye. Kuma alhamdulillahi, rahotanni da suke da nake samu daga wajen su jami'an tsaron, a shirye suke su ɗauki mataki wanda zai kawo zaman lafiya, mutane su je su zaɓi abin da suke so ba tare da wani ya tursasa su ba.
Baka ganin hakan zai jawa shugaban ƙasa baƙin jini ga su 'ya'yan jam'iyyar APC, la'akarin da cewa kai ɗan jam'iyyar adawa ne, kun je kun zauna, kowa ya tsammanin ka ba da wani sirri?
Ai shi shugaban ƙasa, ina tabbatar maka da cewa alhakin al'ummar Najeriya a wuyansa yake, ba wai ɗan APC ne kawai ba. Mu ma jininmu da dukiyoyinmu da komai namu a kansa yake. Kuma na yi imani babu abin da yake so illa ya mika ƙasar nan lafiya lafiya a hannun wanda aka ce ya ci zaɓe, ba wai ya tafi ya batta tana boiling, tana tashin, ana tashin hankali ba.
Babu zancen jam'iyya yanzu, dole sai mun ajiye zancen jam'iyya, mu yi ƙoƙarin karewa mutane haƙƙinsu na jininsu da dukiyoyinsu da mutuncinsu, domin mutane don haka suka fito suka zaɓe ni da gagarumar rinjaye da gagarumar ƙuri'a.
A ƙarshe, menene saƙon sabon sanata ga?
Ni saƙona shine, bayan godiya ga Allah da salati da sallamawa ga fiyayyen talikai, ina godiya ga jama'a yadda suka fito suka bani wannan goyon baya har Allah ya sa na samu wannan gagarumar nasara. Saƙona na ƙarshe shine ya kamata su sani cewa zaman lafiya shine alkhairi a kowace irin al'umma. Duk mutumin da zai zo ya kira su yanzu ya sa su yi tashin hankali akan sai ya ci zaɓe, to ya kamata su sani maƙiyin su ne, maƙiyin Allah ne, maƙiyan Muhammadu Rasulullahi ne. Su yadda cewa kowa ya fito ya hau layi zaɓa abin da yake so, wanda Allah ya ce shi zai yi, ya rubuta shi zai yi. Amma babu dalilin da wani mutum zai je shi yana tattara makamai, ana harhaɗa mutane cewa a zo da ƙarfin tsiya a sai an kwaci zaɓe, sai an yi wani abu makamancin haka. Wannan garin namu garinmu ne, kuma za mu kare garinmu, za mu kare al'ummar mu.
Wato babu shakka dole Kawu a sallama ko ya bishi, domin dai babu shakka ɗaukaka Kawu daga Allah ce, ita kuma ɗaukaka ba dirka bace korin far kasuwa, bare wani biyo dare jijjige ya kai ta gidansu, kamar yadda Allah ke fitar da amala ko bijimi a garke ba tare da zaɓin makiyayi ba.
Turaki mazan fama, kai ka iya allanka, gashi talakawa na matuƙar yayinka. Ko ba sa ƙaunar Allah sai sun barka. Ko ba sa.